Ga haske ba masu duba.
Yawwa, alhamdulillah, alhamdulillah.
Yaya?
Ɗan ƙasa, dama ina neman ka ruwa a jallo.
Na'am.
Domin akwai wani bidiyo da muka gani yake yawo, kusan a ce shi yake trending a wannan ɗan lokacin, inda wani ɗan takara yake cewa ya fi ƙarfin kowa, ya fi ƙarfin Dodo. To kuma a iya sanin mu, duk wanda zai furta wani abu ko ya san Dodo bayan kai ne. Yaya abin yake?
Ɗan takarar na ina ne kenan?
E, ɗan takarar jam'iyyar PDP mai lema a jihar Zamfara.
A ina? Kai! Ana shegiya a duniya. Kai, bari ka ji. Idan aka ce maka mutum ba shi da ƙwaƙwalwa, wato ya ci kai, ya ci kwayil, to ina so ka tabbatar da cewa wannan mutumin bai da wani amfani. Amma yau ko yaro da yake rarrafe, ai ya san cewa a jihar Zamfara kana cewa Dodo, to ka tokar gabas, yamma, kudu, arewa. Kai, bari in gaya maka, ai dan takarar da zai fito ya ce yau ya fi ƙarfin Dodo ta ko ina a jihar Zamfara, wallahi ban gan shi ba.
Abin da ya ce ta kowace siga ya fi ƙarfin Dodo, kuma mutane wasu sun gamsu sun aminta da maganar da yake.
To na fahimce ka, abu ɗaya ne kawai ni na sani. In dai masoyi ne na gaskiya, ba maƙiyi na Allah ba, maƙiyi na gaskiya, ya san cewa Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, bardan ƙasa Hausa, Shatiman Daular Usmaniya, ya san cewa Dodo duk inda yake alkhairi ne yake bin sa. A dan haka ban ga wani ɗan takara, wani shakuri kuntu, wani buntu, wani warin silifa, wani jiƙaƙƙiyar igiya mai yawo da daddare, wanda kamfen ɗin ma sai da daddare yake yin sa, sannan ya ce yana gani daidai, wallahi ƙarya ne.
To baka tunanin cewa abin da yasa sai dare yake yawo, wataƙila safiya da rana ƙoƙari yake shirya yanda zai yi ya yi muku wani tuggu ko manaƙisa ya ci zaɓe?
Ok, to gara da ka faɗa, kaga su da tubu ko manaƙisa suke so, ba wai da soyayya al'umma ba gaba ɗaya. Amma abin da na sani guda ɗaya ne, Matawalle, billahi allazi la ilaha illa ko kafara ba zan ba. Duk irin kwalitin da kake nema na ɗan adam a duniya, wallahi ya fi Dare. To yaushe ya fara siyasar? 2019 ya fara siyasa, yaushe ya santa? Wai mutumin da ba ka da aiki sai ajiye kuɗin masu laifi. Yanzu ina wannan matar da tafi kowa sata a Najeriya?
Design.
To zan buɗe maka chapter design. Duk wannan kuɗin da ake yake ta wani ji kansa yana fusga, ka gaya min cikakken ma'aikaci ko da shugaban ƙasa ne, in dai da albashinsa ya dogara, ƙarya ne a ce yana da wannan kuɗaɗen da ake abu nan.
To yanzu gashi zaɓe ya rage saura 'yan kwanaki. Wani kira ga za ka yi ga al'ummar Zamfara da kewayenta?
Ka a yi muku rubu-rubu, ka a yi muku dulu-dulu, ka a yi muku ƙarya da kuri da cika baki. Yaya za a yi ka ce wai kafin Matawalle wai ta ko ina? Ɗan kuɗin da aka baka na ajiya a yau, idan shari'a ta dawo aka danƙo matan nan daga ƙasar waje, kai ma sai ka shiga hannu. Mun san komai ba, ba abun da ba mu sani ba.
To,
Kai ba zan sake ka ba. Naki ka tsaya na ce, ka tsaya kai, kana jina?
to, eh.
Talakawan Zamfara, wallahi ka ai muku burburu. Ƙarya ne wannan, ya yake da suna Dare mai yawo da daddare. Ƙarya ne, billahi ba abin da ya muku, bai taɓa yi muku ba, sannan kuma yanzu ma ba zai muku ba. Kwalliyar banza ce da shafa hoda a banza a wofi. Yaya mutumin da ya yi malamin makaranta, ya kwamishina, ya yi dan majalisa, rayuwarsa gaba ɗaya a kanku ta ƙare, talakawan Zamfara. Wai yanzu ba son zuciya ba, wai har wani ya iya fitowa ya samu bakin da wai zai ce wai ya fi wani ta ko ina. Kai ba Dare ba, ko duhun kabari ne kai, billahi allazi la ilaha illa sai ka saurara mutan Maradin, ƙarya kake wallahi.
Saboda
Gabara gabara.
to ɗan ƙasa ya fusata.